أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا باتباع الكتاب والسنة ونهانا عن اتباع البدع والأهواء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد الذي بعثه الله ليقتدى به ويطاع به، وعلى آله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء. اللهم أكرم بهم وارثا وموروثا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar babba ɗan babba, farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 6 ko 7 ga watan 11, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam yau shekara 2021 idan labarin ya inganta. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka ba don komai ba sai don ɗorawa da karatu a cikin littafinmu mai albarka, littafin Iyyakum wa Muhdasatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin. Risalatun ila Kulli Muslimin na babban malaminmu Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, shugaban markazu Abi Ubaida Amir bin Jarrah, Allah ya ƙara masa yadda, da da'awata ilal Islam, wanda yake garin Gusau a cikin jihar Zamfara. Muna roƙo Allah ya ƙara ma da lafiya da kuma ƙoƙari cikin ayyuka da rubuce-rubuce irin wannan da ikhlasi. Idan masu biye da mu ba su manta ba, muna cikin juzu'i na biyu a cikin wannan littafi mai albarka. Mun ji cewa juzu'i na farko mun kammala shi, mun shiga juzu'i na biyu. Wannan shine darasi na uku a cikin juzu'i na biyu. Darasin da mu yi a satin da ya gabata, malam ya kawo mana hadisai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuni zuwa ga Allah maɗaukakin sarki yana sama, a saman kuma ya daidaita akan al'arshinsa mai girma. Saɓanin wasu daga cikin masu da'awar cewa Allah yana ko'ina, ko kuma Allah ma yakan narke ya shiga jikin bayi, ko kuma wato ainihin Allah yakan shiga jikin wani ɓangare na bayinsa, a rayawar wasu daga cikin ma'abota bid'a, wanda muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga munanan aƙidunsu. A babin gaba da za mu tashi a yau, malam ya kawo wato ainihin babu, ya ce mai shubahatul mukhalifina alqa'ilina annahu ta'ala fi kulli makanin bi zatihi warraddu alaihim, shafi na 66 daidai. Malam ya ce shubahatul mukhalifina, shubuhohin masu sabawa, alqa'ilina, masu cewa Annahu ta'ala, lalle shi Allah maɗaukakin sarki, fi kulli makanin, yana ko'ina, bi zatihi, kuma yana ko'ina ne wai da zatinsa. War raddu alaihim, da kuma yin raddi zuwa gare su. Wannan babi zai yi magana ne akan daga cikin shubuhohin da su masu da'awar Allah na ko'ina suke kawowa a matsayin hujja, da kuma malam zai yi raddi bayan ya kawo madogarar tasu da suke dogaro da ita, sai kuma ya yi raddi akan ta, bi ma'ana ya warware shubhar tasu, domin dama shubhar ƙirƙirarriya ce, ba ta da wato ainihin shaida daga fassara ta magabata, bal kawai sun ƙirƙire ta ne don biyan buƙatarsu, ba shi ba ne abin da ayar take nuni zuwa gare shi. To malam zai kawo waɗannan shubuhohi, bi ma'ana abubuwa suke kawowa na rikitarwa, kuma zai yi raddi akan maganganun nasu, wanda mun ji cewa aƙida ce take da'awar Allah yana ko'ina, wanda mun ji ayoyi Ƙur'ani da suka tabbatar da Allah yana saman al'arshi, ya daidaita akan al'arshi. Mun ji hadisai tabbatattu a wato ainihin darasin da ya gabata, har mun ji dai hadisin wato ainihin jariya wadda mai gidanta ya mata duka bayan ta bar kyarkeci ya cinye mai tunkiya guda ɗaya. Dukan da ya mata ya yi nadamar abin da ya mata, ya zo ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai faɗa sosai. Annabi ya ce ya je ya zo mai da ita. Shi mai gidan ya yi yunƙurin ya ‘yanta ta ko ya zama ya wanke laifin da yi. Annabi ya ce a je a zo mai da ita. Annabi ya mata interview, jarrabawa, ya gwada ta, ya tambaye ta, ya ce da ita aina Allahu, a ina Allah yake? Wannan baiwar Allah sai ta ce fi sama'i, Allah yana cikin ina? Sama. Wannan ya nuna ta san Allah. Annabi ya tambaye ta man ana, ta ce anta rasulullahi, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na ambata muku cewa duk kankantar yaro in ka tambaye shi ina Allah yake, in dai yana magana zai gaya maka Allah yana sama. Wannan fitra da Allah ya halicci mutane a kai a kanta, to haka take, ba ta canzawa. An fahimta ko? Duk kankantar yaro in ka tambaye shi ina Allah yake, zai gaya maka Allah yana sama. Yanzu misali ga wani nan, bari mu gwada. Me sunanka? Sunanka Usman. Sunan mu ɗaya da kai kenan. Sunanka Usman ko? A ina Allah yake? Allah yana ina? Eh? Allah yana ina?
Sama.
Wa ya gaya maka? Babu. Ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya halittar shi kawai da fitrar da Allah maɗaukakin sarki je ka zauna ya halicce shi da ita, ita ta tabbatar mai da Allah yana sama. An fahimta ko? To wannan haka yake da za ka yi ta jarabtawa. Allah ya datar da mu. To don haka su ma sun yanayinsu, halayyarsu tana nuna Allah yana sama, amma suna da'awar ne a karance saboda akwai wata manufa da suke son su cimma. Manufar shine wata ran za a kalli wani shehi sai a bashi siffar Allah. Ita ce kawai manufar. Amma yanayinsu yana nuna Allah ma na sama, amma dai suna da wata manufa ne na in ayar da Allah na ko ina, Allah na shiga jikin bayi, Allah na narkewa cikin bayi. To kaga akwai ran da za a nuna wani malami ko wani shehi ko wani annabi ko kuma wani babba sai a ce shi ma Allah ne. To amma kaga idan ba a yadda Allah na shiga jikin bayi yana ko ina ba, ai ba yadda za a nuna maka wani a ce Allah ne. An fahimta ko? Allah ya samu dace. To don haka malam yau zai kawo shubuhohin da suke kawowa da suke cewa Allah yana ko ina. Min hadhihi shubuhat, daga cikin waɗannan shubuhohi, indahum, a gurin su, qauluhu ta'ala, akwai fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Cikon ayar, ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi La'allahum yurshidun. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayinka sun tambaye ka ni, wa idza sa'alaka ibadi, wa idan bayina sun tambaye ka anni, game da ni, inji Allah. Wa idza sa'alaka ibadi, Allah na magana da manzon Allah, yace idan bayina ni Allah sun tambaye ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ni, shin a ina nake, ina Allah yake, wane ne Allah, shin yana kusa wajen karɓa addu'a, ka gaya musu ka ce anni fa inni qaribun, ka ce musu ni Allah a kusa nake. Ayar tana magana ne akan addu'a, amma suna karkatar da ita. Kaga Allah ya ce fa inni qarib, Allah yana kusa, sai to ai yana ko ina kenan, tunda ya ce fa inni qaribun. To amma cikon ayar kaga malam ya tsaya nan saboda ya kawo maka, ya warware maka shubuhar tasu, saboda in sun kawo ayar su ma 'yan bid'an nan suke tsayawa, ba sa cika ta. Don yana daga cikin sharrin bid'a shine a kawo aya a kasa karasa ta, saboda idan an karasa ta za ta warware abin da suke faɗi. Ko kuma a kawo ayar da inda an koma baya an karanto ayoyi biyu kafin ta, to zai warware abin da suke faɗi, to sai a tsaya kanta. An lura? To wannan yana daga cikin duk 'yan bid'a, dukkan wasu ma'abota firka ta ɓata suna amfani da wannan usulubin. Idan kuma a ce da wannan usulubin za a mu'amalanci Qur'ani, to kowa yana da hujja kenan. Shafi na 66. To kowa zai zama yana da hujja kenan a cikin addini. Yanzu misali, 'yan Shi'a sukan karanta wani ɓangare na suratul wata aya a cikin suratul Ahzabi, inna ma yuridullahu, abinda Allah yake nufi, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Wannan wani ɓangare ne na wata aya. Sai su ce abinda Allah yake nufi da ku iyalan gidan Annabi, ya tsarkake ku tsarkakewa. Idan su kawo iya nan gurin, sai su kawo hadisi tabbatacce da Annabi ya saka wato ainihin Nana Fatima cikin mayafi da wato ainihin Hassan da Husaini, sai Annabi ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Sai su ce to iya su kadai ne iyalan gidan Annabi, daga Fatima sai jikokin nan nata, sai wanda yake da alaka da su. Da haka Maimuna ba iyalan gidan Annabi bane, Aisha ba iyalan gidan Annabi bace, Hafsa ba ta daga cikin iyalan gidan Annabi. Iyalan Annabi kawai Fatima ne da zuri'arta. Sai su karanta wannan ayar. To kaga in an karanta ta kai a gurinka hujja ne. To amma inda za a koma a karanto farkon ayar, sai ka gano ayar ashe da matan Annabi take ma gaba ɗaya, ba wai da wasu ba, domin ayar ma da su ta fara. In ka karanta gabanta da bayanta, sai ka gano an Allah ma yana magana da matan Annabin ne, da su Aisha da su Maimuna da su Hafsan ma yake. Dan farkon ya ce ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Sannan sai ya ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Farko Allah cewa i wa qarna fi buyutikunna, ya kuma ta Annabi ku zauna a ɗakunan ku. Kaga wannan nunin din nunin ce ta mata, nunin niswa kenan. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna, nunin niswa, tabarrujal jahiliyatul ula. Sai kuma cewa wa aqimna salata, wannan ma nunin din ta mata ce, Allah ba da maza yake ba, da mata yake. Wa atina zakata, nunin ta mata. Wa atina Allah wa rasula. Sai ya ce inna ma yuridu Allah, abinda Allah yake nufi, liyuzhiba ankum, ya tafiyar akan ku iyalan gidan Annabi. Sai ya ce ahlal baiti, ya kuma abota wannan gida masu daraja. To in shi ayin su su kawo iya nan gabar kawai ta ahlal baiti sai su tsaye. Amma in ka farko faro ayar, sai ka gano Allah ba da Aliyu yake ba, ba da Hassan da Husaini yake ba, da mata yake, da matan Annabi yake. Kuma in ba rashin hankali ba, duk duniya ne ina ne aka taba cewa ahalin mutum kuma a ce banda matarsa? Ai ba zai yiwu ba. A ce iya ahalin mutum, inna ma yuridu lillahi an kuma rijisa ahalal baiti, a ce iyalan wannan gidan, kuma a ce cikin iyalan ba matarka ciki, ita ba iyalanka bace. To ai ita ce ma farko.
Ita ta haifi waɗanda.
Kware kuwa.
To shi yasa sai a zo a yi taro a ce na san annabi, na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba mu ki ba kana ƙaunar annabi, amma inda gaske ne kai masoyin annabi ne, in an zo mu ji an yabi Abubakar, dan duk duniya ba a taɓa wani masoyin annabi irin Abubakar ba. Inda gaske ne ku mu ji kuna yaban Sayyidina Abubakar, mu ji kuna yaban Sayyidina Umar, a faɗi falalar shi da darajarsa da irin gudunmawar da iwa musulunci. Ba shi ba ne? Wannan shi ne. Amma dai sai dai zagi, kuma ka ce kai masoyin annabi ne. Ko kuma a zo a tsallake Abubakar, a tsallake Umar, a tsallake Usman, a tsallake Aliyu, a je a ɗauko wasu can ana faɗan falalarsu, duk ga masoyan annabi na ƙwarai na ainihi an manta da su. Shi yasa kai don Allah tun tasowarka ka taɓa jin an yi maulidin Sayyidina Abubakar? To don Allah duk darajar shehu, duk wani darajar shehu da karama shi ya kai ta Abubakar ne? Duk ƙaunar shi da annabi da bin shi da annabi ya kai Sayyidina Abubakar? Inda gaske ne a yi maulidin Sayyidina Abubakar wana. Ka taɓa jin an yi? To in adalci za a yi, ya kamata wani shehu ya wuce Abubakar. Ka gani? Ai bai kamata ba. Amma ba za ka taɓa ji an yi ba. Eh? A ƙware kuwa, yanzu da ka nemo mineral katan uku malam, kai ka daka ba girki sai ka ce akwai maulidin gidan Malam Musa mai kaset. A gani? Allah ya ce akwai maulidin gidan Malam Musa mai kaset. Allah shi kiyaye. To haka suke, yana daga cikin sa dole sai ka tashi kai karatu. Ba duk wanda ya kawo maka aya ba ne ya zama yana da hujja. In za ka zo ka ga abin da Malam Habib Ahmad Jibril zai mana a nan gurin, duk ayar da ya kawo babu fasarar shi, sai ya ɗauko maka tafsirin da ƴan izala da ƴan ɗariƙa duk sun yarda da shi, sai ya fassara ayar da shi. Shi ne tafsirin Ahlus sunna. Duk wanda ya kawo maka magana ba a kawo ayar ba ne matsala, a'a, shin waye fassara ta a haka? Wannan shine. Amma mutum na iya kawo aya kuma ya fassara ta kuma ka ji ma'anar ta hau. Ah, yanzu dalilin maulidi aka ce maka al gashi nan Allah ya ce qul bi fadlillahi, saboda falalar Allah, wa bi rahmatihi, da rahamar shi, falyafrahu, ku taru ku farin ciki, huwa khairun, ya fi alkhairi mimma yajma'una, akan duk taron da za ku tare da shi. To aka ce maka wannan ayar dalilin maulidi ce, kai don Allah baka ji ta hau ba. Zuwa annabi falala ne ko ba falala ba ne? Zuwa annabi rahama ne ko ba rahama ba ne? Allah ya ce to falyafrahu, ku taru ku yi farin ciki, huwa khairun, shi ya ba alkhairi mimma yajma'una, akan duk abin da ku haɗu da shi. Ta fasaru ko bata fasaru ba? Za ta hau ko ba za ta hau ba? To amma matsalar shine waye taɓa fassara waye ce maulidi ake nufi da ayar cikin magabatan da suka taɓa karanta ayar kafin ni yau? Akwai? In babu to ya nuna ba fassarar ayar kenan ba. Yanzu kai kayi ta ne na san rai, ni na fassara ta ne yanzu a san rai, ya nuna ba fassarar ta kenan ba, tunda babu wani magabaci da ya taɓa fassara ta haka. Yace to wannan ayar Allah umarni ne yake yi mana da ita domin mu yi taru mu yi murnar ran da haifa annabi. Babu wani magabaci da ya ce fassarar ayar kenan. An lura? To wannan ya nuna ashe ni na zo da fassarar a karan kaina. An lura? Wannan kuma dai take da fassarar ɗan Kala Kato, kawai fassara ta direct. E karanta wa zakara asma rabbika fasalliya, yace to nan gurin an zo zakara ake yanka saboda Allah ya ambaci zakara a gurin. Duk ba haka ai ba wanda shi karatu allo a ce da an zo san binan sai an yanka zakara. Ka gani? In an zo suratul jinni a ce to nan ma suratul aljannu ce sai an zubar da jini. In ba haka mutum hauka cewa yake. Nan ma sai an yi. Eh, kaga wannan fassarar daidai take. Wani ya karanta qutilal kharrasun, ya ce ku kashe masu karas. Kharrasun ya ce jam'i ne na kharas. Kharrasuna. Kharas guda ɗaya ya ce kharrasuna masu karas kenan. To kaga irin wannan fassara kaga ai ta'addanci eh? Kaga ba dai karatu kenan. To duk aka ce kowa to amma shine waye fassara ta a haka? Shine kawai kullun rigimar. Kuma wannan tambayar kullun ita ce ake maimaitawa. Shi yasa dan an zo an taru ba shi zai bata Ahlus sunna ne ba. Dan an zo an yi kaza an yi maganganu ba shi ba ne. Har yanzu tambaya ɗaya ce ake maimaitawa babu. Allah ya mana mai kyau. A taƙaice ɗalibai su yi hatara, sukan kawo aya su yanke ta, wanda da an cika ta ma'ana za ta fito.
Ka gani? Yanzu dan Shi'a fa sai ya kalle ka ya ce ai Allah a Qur'ani ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ai daga cikin ƴan Shi'a ma akwai Ibrahim. Sai ce ai akwai Shi'a Qur'ani. Ka gani? Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ka gani? To ka duba gani. To Qur'ani ba a mai wannan. Allah ya sa mu dace. Ka gani? A malam ya ce to ga fassarar ayan nan. Ko da ki mun cika ta, bari mu cika fassarar tata. Kaga da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, ka gaya musu ni a kusa nake. Cikon ayar malam bai kawo shi a wannan ba, sai Allah ya ce ujibu da'awata da'i idza da'a, ni ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Wannan sai nuna maka ayar tana da alaka ne da addu'a. Abin Allah ke nufi shine wai don kaji an ce Allah yana saman al'arshi ba yana nuna in zaka kira shi sai ka kwalla ƙara bane ko sai ka kira wani sannan ya kai mai. A'a, yana amsa kiran mai kira duk lokacin da ya kira shi. Ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li, ku amsa kira na inji Allah, wal yu'minu bi, kuma ku yi imani da ni inji Allah. Sharɗin karɓar addu'a kenan, ka amsa kiran Allah in ya kira ka, kuma ka yi imani da Allah yana biyan buƙatar, to ka roƙi Allah kawai, ka bi Allah ka kuma roƙe shi ka yadda yana yi. Sai Allah ya ce to wal yu'minu bi, sai ya ce la'allahum yarshiduna. Tabbas in mutane sun yi wannan, ni kuma zan shirye da su inji Allah madaukakin sarki. To ga fasarar ayan nan. Malai ce al-muradu bihi, abin nufi da wannan kusancin wannan aya, al-ijabatu, shine karbawa, karɓa addu'a. Da ya ce fa inni qaribun, yana nufin ni a kusa nake wajen amsa kiran bayi. Allah a kusa yake wajen amsa kiran bayi. Kama fassarahu al-Qurtubi, kamar yadda Imam al-Qurtubi, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fassara wannan aya mai albarka. Imam al-Qurtubi shine Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr bin Farh al-Ansari al-Khazraji al-Maliki, Abu Abdullahi al-Qurtubi, wanda yana daga cikin min kibarin mufassirina, yana daga cikin mafiya girman masu tafsirin, cikin masu tafsirai da muke da su ko malaman tafsirin Alkur'ani, yana daga cikin malaman tafsiri mafiya girma. An gane ko? Imam al-Qurtubi. Kuma Imam al-Qurtubi ya rasu ne a shekara ta 671 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Hikimar ambata shekarun da Allah ya mai rasuwa shine dan ka gane maganar ba ta yau bace, fassarar ba ta yau bace, fassarar ba yanzu a zo da ita ba. An gane ko? Ai Imam al-Qurtubi sai ya ce fa inni qaribun ai bil ijaba, ni a kusa nake da wajen amsawa. Wanda fassara ko? Ba wai Allah yana kusa yana ko ina bane. Fa inni qaribun ai bil ijabati, wajen amsa kiran mai kira. Waƙila kuma a wani gurin Imam Qurtubi ya ce wasu kuma suka ce fa inni qaribun ai bil ilmi, ni a kusa nake da ilimi na. Waƙila qaribun min awliya'i, ni a kusa nake daga waliyaina. An gane ko? Bil ifdali wal in'ami, ta hanyar falala da kuma ni'ima, ta hanyar fifiko, fifitawa da kuma ni'imtawa. Allah a kusa yake ga waliyansa, ga masoyansa, ta hanyar ba da falala da kuma ni'imta bayi. Mala ya ce wannan tafsirin wa haka za ja a fil Jalalaini, kuma yadda Imamul Qurtubi ya fassara haka ya zo the same thing a cikin tafsirin Jalalaini. Wannan tafsirin Jalalaini yana gidan kowa. An gane ko? Fa inni qaribun, sai ya ce minhum bil ilmi. Mai tafsirin Jalalaini sai ya ce fa inni qaribun, ni ina kusa ne, a kusa nake, minhum ai kusa nake da bayi, bi ilmi, da ilmina. Ka je ka ɗauko tafsirin Jalalaini ka duba ka gani. Mai tafsirin Jalalaini da ya fassara fa inni qaribun ya ce ai a kusa nake da bayina bi ilmi, da ilmina, ba wai Allah yana nan a ko ina bane. Da haka babu wani tafsiri da yake goyon bayan da'awar aƙidar wai Allah na ko ina, babu shi. Babu wani tafsiri da yake goyon bayan cewa Allah na narkewa ya shiga jikin bayi. An fahimta ko? Wa minha, yana daga cikin shubuhohin waɗannan mutane masu da'awar Allah na ko ina, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa huwa Allahu, wa huwa shi shine Allahu, shine Allah, fis samawati, a cikin sammai. Shine Allah maɗaukakin sarki wanda yake a cikin sammai, kamar yadda waccan jariya ta ce fis samai, to shine Allah wanda yake a cikin sammai. Wa fil ardi, a kuma ƙasa, ya alamu sirrakum, Allah ya san sirrinku, wa jaharakum, da bayyanarwarku, wa ya'lamu ma taksibuna, kuma Allah ya san abin da kuke wato ainihin aikatawa. Kun ji fassarar farko? Na fice wa huwa Allahu, shine Allah, fis samawati, wanda yake a cikin sammai. Sai na tsaya nan gurin. Wa fil ardi, a cikin ƙasa, ya alamu sirrakum, Allah ya san sirrinku, wa jaharakum, da kuma bayyananku, wa ya'lamu, kuma ya san ma taksibuna, dukkan abin da kuke aikatawa. Ku lura fassarar nan fa, fassara ta farko kenan. Kun ga na raba tsakanin fis samawati wa fil ardi. Fassara ta biyu, wa huwa Allahu, shine Allah, fis samawati wa fil ardi, shine Allah a cikin sammai da kuma ina? Da kuma ƙasa. Shine Allah abin bauta wanda ake bautawa a sama da kuma wanda ake bautawa a ƙasa. Ya'lamu sirrakum, kuma ya san abin da kuke yi na sirri, wa jaharakum, kuma ya san abin da kuke yi a fili a bayyane, wa ya'lamu, kuma ya san ma taksibuna. Wannan ma din dukkan, an gane ko, abin da kuke aikatawa Allah ya san shi. Kaga fasara guda nawa kenan? Guda biyu. Idan ka tsaya wa huwa Allahu fis samawati, shine Allah a cikin sammai, yayi haka wasu magabata suka fassara. Sai ka ce wa fil ardi, a ƙasa, ya alamu sirrakum, Allah ya san sirrinku a ƙasa. Kaga yana sama shi Allah, duk abin da kuke aikatawa kuma a ƙasan ya sani, na fili da na ɓoye, bisa ka'idar wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ana fahimta ko? To, idan kuma ka haɗe shi, shi ma zai ɗauka shi ne abin bauta kenan a cikin sammai da kuma ƙasa. Mala'iku da suke bautawa Allah a sama, ai shi ne Allah da suke bautawa, haka ne? Mu da muke bautawa Allah a nan ƙasa, wani Allah muke bauta ma? Wanda yake sama. Da haka shi ne dai abin bautan waɗanda ke sama, shi ne abin bautan waɗanda ke ƙasa. Da haka shi ne Allah sama da ƙasa. Wannan fasarar kenan. Sannan kuma ya san dukkan abubuwan da muke yi na fili da na ɓoye. To gashi nan Malai ce qala al-Qurtubi, har yau dai Imam al-Qurtubi ya faɗa, wa huwa Allah, shine Allah al-mu'azzamu, wanda ake girmamawa, awil ma'budu, ko kuma wanda ake bautawa, fis samawati, a cikin samai, wa fil ardi, da kuma ƙasa. Kun gani? Fasara ta fito ai ko? Waƙila, wasu kuma suka ce ma'anar wannan ayar, al-ma'ana wa huwa Allahu, shine Allah, ya'lamu sirrakum, ya san sirrinku, wa jaharakum, ya kuma san bayyananku, fis samawati, a cikin samai, wa fil ardi, da kuma ƙasa, fala yakhfa alaihi shay'un, ba wani abu da yake buya a gurinsa. Bi ma'ana kaga wannan fasara ta biyu ya nuna kaga ya akwai wani abu nan da ake ce ma taqdimu ta'khiru ma haqquhu taqdir. Mun gane ko? Kenan ya alamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibuna, wanda ya san sirrinku, wanda kuke bayyanarwa da wanda kuke boyewa da abin da kuke aikatawa, to kuma ya san sirrin duk abin da ake aikatawa a sama da kuma abin da ake aikatawa a ina? A ƙasa. Wannan fassara ta biyu abin da ke nuna mana wa huwa Allahu, shine Allah, ya alamu sirrakum, wanda ya san sirrinku, wa jaharakum, da bayyananku, fis samawati, a cikin sammai. Abin da duk mala'iku ke aikatawa na fili da na ɓoye ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Shi yasa an ka karanta suratul Baqara, Allah ba ya ce ba Akwai tattaunawa da Allah da yayi da mala'iku ba? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai ya ce me? Na'am. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. An gane ko? Har zuwa ƙarshen ayoyin, zuwa inda Allah ya ce, zuwa inda suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Zuwa inda yake cewa wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ba alaramomi. An gane ko? Eh. Wa ma kuntum taktumun. Allah ya ce na san abin da kuke tattaunawa a fili, na san abin da kuke tattaunawa a ɓoye. An fahimta ko? Kaga Allah maɗaukaki suke na magana cewa a saman su kansu mala'iku din akwai abin da suke tattaunawa na fili da na ɓoye. Allah ya ce musu duka na sani. To a sama kenan, wa fil ardi, sannan kuma duk abin da bayi suke yi a ƙasa ba na fili da na ɓoye Allah ɗin ya san da shi. Kuna gane ya ko? To malam sai ya ce waja a fi tafsirin Jalalaini, har yau ya zo a cikin tafsirin Jalalaini wanda yana gidan kowa. Wa huwa Allahu, shine Allah. Mai Jalalaini sai ce ai mustahiqqun lil ibadati, wanda ya cancanta da bauta, fis samawati, a cikin sammai, wa fil ardi, da kuma ƙasa. Da haka ba wai yana sama yana ƙasa ba ne, kamar yadda wasu ke da'awar baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma, baya ruwa, baya tudu, wai baya ko ina. To babu shi kenan. To ai kaga babu shi kenan, kaga akwai matsala. To a'a, Allah madaukakin sarki ya ci shi ya cancanta da bauta, ya san abin da yake cikin sammai, ya san abin da yake cikin ƙasa. Wannan shine fassarar ayar, sabanin yadda suke fassara ta. Yaqulu al-imam Abdurrahman As-Sa'di fi tafsirihi, tafsiri na uku. Imam Abdurrahman As-Sa'di ya faɗa a cikin tafsirin Alƙur'aninsa, ya ce wa huwa Allahu, shine Allah, fis samawati, a cikin samai, wa fil ardi, da kuma ƙasa. Ai uluhiyatuhu, kaɗaitakar Allah, wa muhabbatuhu, da soyayyarsa, fihima, yana cikin sammai da ƙasa. Wa amma huwa, amma shi Allah, fa huwa fawqa arshihi, yana saman al'arshinsa. Kun ji inda Allah yake? Inji Imam Sa'di. Ba'inun min khalqihi, Allah yayi nesa, shine ba'inun, yayi nesa min khalqihi, da halittunsa. Ko kusa Allah baya kusa da halittunsa, inji Imam Sa'di. Maganar wai Allah na ko ina, ko kuma yana cikin jikin bayi, ko yana shiga jikinsu, ba wannan maganar. Allah ba'inun, yana nesa, min khalqihi, daga halittunsa. Mutawahhidun bi jalalihi, abin kadaitawa bisa girmansa. Mutamajjidun, abin girmamawa, bi kamalihi, saboda kamalarsa, subhanahu wata'ala. An lura ko? Wannan ita ce aya ta biyu. Kama ƙala ta'ala, mala ce wannan ayar kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar makamance ta ko wacce take fassara ta, yace wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Wa huwa, Allah nan dai shine allazi fis sama'i, wanda yake a cikin sama, ilahun, shine abin bauta, wa fil ardi, a ƙasa ma, ilahun, shine wa? Shine abin bauta, shine abin bautar waɗanda ke sama, shine abin bautar waɗanda suke ina? Ƙasa. Ga mu. Wa huwal hakimul alim, kuma shine mai hikima, A cikin al'amuransa, wanda yake aza komai a inda ya dace a ije shi. Al'alim, kuma masani, wanda ya san komai da kowa, farkon shi da ƙarshen sa. Suratul Zukhruf. To ga aya ta gaba nan wacce suke mata tawili. Wa minha, yana daga cikin ayoyin da suke shubha da su, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, wa qala fir'aunu, inda fir'auna yake cewa, wa qala kuma, wa qala fir'aunu, kuma fir'aunu ya ce, ya Hamanu, fir'aunu ya ce ya kai Hamana. Waye Hamana? Shine wazirin shi, kamar vice president ne na gwamnatin fir'auna. An gane ko? Eh, vice president ne na gwamnatin fir'auna. Shi yasa ita gwamnatin fir'auna, malam, in kana karanta ta sai ga duk wata gwamnati za a yi azzalima, sai dai kawai a yi abin da za a yi, amma ba za a ko kwatanta irin yadda gwamnatin fir'auna ta yi ba. Ai zalunci na ƙarshe ya ƙare a gwamnatin fir'auna ne. To kuma daga cikin darussan shine da ake ɗauka a matsalar gwamnatin fir'auna shine duk nagartar shugaba in ya samu mataimaka na banza, to nagartar shi nagartar banza ce. Duk kwalitin shugaba in bai samu wazirai masu bashi shawara, mataimaka na ƙwarai ba, waɗanda in ya kauce su dawo da shi, ranka ya daɗe, ka fa yi alƙawari lokacin muna campaign, alƙawari kaza ka yi, in bai same su ba, to billahi ladi duk gaskiyar shi, duk amanar shi na banza ne. An lura? Wannan shine shi shugaba in ya samu mataimaka na ƙwarai, to shikenan, shugabancin zai yi kyau. An fahimta kuwa?
Sun ce ba a mugun sarki.
Sai dai mugun bafade. To ai kaga mun gani a ƙasar mu ko? Kusan iri ɗaya ne ai. Allah ya sa mu dace. Da yawa masu kare kansu akan wannan gwamnati, ai dai kaga duk nagartar da aka duba aka zaɓe shi, shi shugaban ƙasar mu misali ko, ai duk nagartar da ta sa aka zaɓe shi, duk wanda ya zaɓe shi da kyakkyawan manufa, wasu qualities ya sa ya zaɓe shi, kuma qualities ɗin suna nan har yanzu a tare da shi, ko ba su da nan? Suna nan, wasu suna nan mana. Na kun yi shiru sa na ce wasu, kan na ce duka kuce shi ba wannan akwai alamun ɗan Buhariya ne. Kaga wasu qualities ɗin ai suna nan ko da ba duka ba. Misali, daga cikin abin da malamai suke campaign da shi a guraren da ai ta yi wa mutane wa'azi suka zaɓe shi, kaga mutum ne nagartacce da ya zauna bariki, yayi kaza, yayi waye, yayi waye da sauransu, amma duk rayuwa da ita sojoji da sauransu bai samu shaida ta shaye-shaye ba. Kaga wannan quality ne mai kyau a lalatacciyar ƙasa irin ta Najeriya, wanda za ka ga musulmi ma shugaba yana shan giya, shi bai shan ko sigari. Quality ne ko ba quality ba ne? Baya zina, baya bin mata, wanda kuma za ga normal ne ga shugabanni. Sannan kuma gwargwado amanar da ake magana, ya riƙe mukaman da an gwada an gani. An gane ko? Ba mai cin amana ba ne, mutum ne mai riko da gaskiya, wanda an gwada gashi nan, in satan ne, in kuɗin ya kamata ya yi kuɗin tuntuni, irin mukaman da ya rirrika. Misali, ai dai shine mutane suka kyautata mai zato, waɗannan abubuwan yasa aka zaɓe shi. To amma ka dubi kwalitin nashi da waɗannan abubuwan, amma da ya samu matsalar mashawarta, mashirmaka na ƙwarai, an ci gaba baya, gaba a ci ko baya? Kaga baya a ci. To matsalar na mashawarta ne, matsalar na mataimaka ne. Shi yasa ai sai ka ga an ana ambata maka waye shugaban sojoji, sai a ce maka dan arewa ne. Waye shugaban sojojin sama? Dan arewa ne. Wane ne kaza? Musulmi ne dan arewa. Waye kaza? Sai ka ji duk wasu mukamai wanda ko guda ɗaya a baku a yankin ku ya kamata an samu mai abin da ake buƙata, amma duk ga ashe an tara. To amma duk taron tsintsiya ne ba shara. To problem din shine ba kowane irin shugaba ba ne, malam, idan ya gano mutanen da yake tare da su ha'inta shi suke, yake iya ɗaukar mataki a kansu. Wasu wani ina da raunin da su suke galaba a kan shi, wani kuma Allah ya taimake shi ya gano haka sai ya yi maganin su. To aka ga matsalar da mu samu kenan.
A matsalar da mu samu kenan. To amma wani abu ne kaga ai za a tashi fasa shi, sai dai ba kowa zai fahimce ka ba. Amma wani abu ne da in an buɗa shi za ka gane abin har yadda yake ai. Haka ne. Yanzu irin Zulum, Allah ya saka mai da alkhairi. Don Allah, duk inda kake baka jin kana son shi? To inda gwamnonin su ma na jihohin sun zama irin shi, ko shi daga saman ba a gyara ba, za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu. Ko Zulum, Buhari ya ce mai yi kaza, misali, umarni a bai soja aka tura mai, amma kowa ya san ƙoƙarin shi. Don Allah, ko kai baka jin daɗin abin da yake yi?
Kwanaki asibiti bai je kawai iske ana ta karɓar kuɗi inda ba a karɓar ko kwabo.
Ka duba ka ga abin da Zulum yake yi. To inda sun zama irin shi, za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? To amma saman shiru, su shiru.
Makaranta sai ka gan shi. Ina sai dai ka gan shi.
Kana ga kashen nan, kisan nan da aka yi na Gwaranyo nan Sokoton nan, sai da ya faro Maiduguri ya zo har Sokoto ya jajinta wa mutane ina kuka. Ka duba ka gani, jiha wajen nawa ya tsallake ta.
Ba gwamnan ba.
To don Allah, inda su ma sauran gwamnonin sun zama irin shi jajirtacce, ana samun sauƙi ko ba a samu ba? Daji yake shiga, jeji, hari nawa akai mai ana ɗaukar rayuwar shi.
So 50 ya faɗa. So 50 ana kai.
To amma su da suka kashe wa mutane network ma, su ba za su iya zama jihar ba, duk jihar suka baro ba, su suka koma inda akwai network. Aka dawo su suka yi wani network nasu. Inda duk wani babba da ka sani yana da network nashi a duk jihohin nan da aka kashe network, su suna da network, an musu nasu network din. Shi sa in shekara 1000 za a yi ba a dawo da network ba, su ba su da matsala. Kuma su ne shugabannin tsiyar. In shekara 1000 za a yi, duk suna da network yanzu. Daidai da ciyaman na local government akwai network ɗin shi. Duk sun yi network ɗinsu. Mai kuɗi, in kana da kuɗi ma masu kyau, za a zo a kafa maka shi. Da haka dama talakawa suna ta posting ne ba zaman lafiya, waye, ana ta magana, ana zagin jama'a. Wannan zagin ne ya dame su, ga tare sana tankarowa. Da haka aka kashe to maganar Facebook, maganar WhatsApp, a watsa a YouTube, sun kashe muku. Su ko suna nan suna communication ɗinsu. Allah ya isar mana. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ka isar mana, Allah ka isar mana. To wa qala Fir'aunu, Fir'aunu ya ce ya Hamanu, ya ce ya kai Hamana, ibni li sarhan, ya ce ka gina min wato ainihin bene, ya ce a gina min gini, a zo a yi min gini, a zo a min matattakala. La'alli ablughul asbab, ya ce me ina tsammanin ni ɗin nan zan tafi zuwa ga wato ainihin ƙofa, in kai ga ƙofa. Ƙofar me? Yace asbabu samawati, ya ce ƙofar samman nan da Musa ya zo yana ta mana da'awar Allah na sama. Yace to ka zo, ya ce Hamana, ya ce a zo a gina min bene upstairs, in tattaka in tafi ƙofar sama. Fa'attali'a, in je in leko ilahi ila, fa'attali'a ila ilahi Musa, in tattaka in je in leko abun bautar Annabi Musa. Wa inni la azunnuhu kaziba, domin ina ganin Musa makareci ne. Annabi Musa ya zo yayi da'awar Allah na sama. Wannan ita ce dama da'awa normal da kowa ya sani, Allah yana sama. Ita ce tun wancan lokacin yana daga cikin gwagwarmayar da Annabi Musa ya yi da Fir'auna. Shi sa yau in kaga mutum na da'awar Allah yana ko ina, to da'awar Fir'auna ce ya ɗauko. Da kaji mutum na da'awar ai Allah na ko ina, da'awar Fir'auna ce ya ɗauko. In kaji mutum ya ce kuma Allah yana sama, to da'awa ce ta annabawa. Annabi Musa in gaya wa Fir'auna Allah na sama, ya ce to tunda abin nashi haka ne, ya ce Hamana, ya ce a zo a yi min gini, a zo a min bene. Da yake Hamana malam mugun bafade ne, wallahi sai da aka fara ginin, sai da aka huta ƙasa tukuna, a taɓo ruwan ƙasa, aka dinga narka baƙin ƙarfe da gwal da azurfa, ana ɗauro gini, ya tashi sama. Ai ya fa san ƙarya ne, ya fa san Musan ne da gaskiya, amma dai ɗaure ma ƙarya gindi.
Aka tada gini kawai sama, gini kawai ita shi isarin samaniya.
Irin bulo na da suke kawai.
Na gaya maka, Fir'auna ai yayi mulki ma. Takawa zai yi ya je har ƙofar saman ya leko Allahn Musa da ya ce yana sama.
Shi bai yadda ba fa.
Yace wa inni la azunnuhu kaziba, ya ce domin ina ga Musa ƙari magana ƙarya ya zo da ita. Aka ba da kwangila kawai aka fara aiki. Tun aka sa hannu. To ka san haka su ba mutanen mu suke, duk wata kwangila da za a fitar da duk wani kuduri da shugaban kasa zai fito da shi, idan shi su zai amfana, yanzu sai a sa hannu, sai a fitar da budget kawai sai a sa kuɗi. Amma idan zai amfani al'umma ne, na rantse maka da Allah sai shekara ba a sa hannu ba. Don Allah ba su kama da gwamnatin Najeriya ba. Nan take Hamana ya sa hannu kawai aka fara aiki, aka ba da kwangila, aiki ya tashi sama. Wallahi tallahi mala. To haka suke yi. Sai ka je kawai kuna zaune lafiya, sai a ce za a siyo gidan sauro na ko biliyan 80 za a kawo. Kawai wani can ya je ya zo na ya ba da shawara cewa malaria ta wa mutane yawa, da yawa mutane yanzu da suke kwance asibiti cizon sauro ya musu yawa, da haka za a siyo gidan sauro na dala 80 da wani abu.
Wani miliyan 10 shi ke. Shi ma ba kowa za a raba.
Eh? Saboda za a zo mutane a raba musu kyauta. Da an zo ne suka ji ba an sa mata hannu saboda za a amfana.
Ko za a kawo magani.
Ko wani taron ɗumamar yanayi ko canjin yanayi, suna ƙoƙari a ɗau wasu maƙudan kuɗi a basu, sai ka nan take an sa hannu. Wani gwamna ina gani shi ma shekaran jiya, wai TV da ya rabu, wai TV da ya rabu a mutane, ko TV 800,000 yasa za a zo mai da shi saboda rashin hankali. Wai TV LG za a raba wa mutane tunda wuta ta tsaya su daga kallo. Kusan ya ba da kwangila ko 800,000 ko wani lissafi makamancin wannan. TV za a raba mutane.
Ya san abin da zai samu a kamfani. Kila ma kamfani yana da hannun jari.
Ai za a raba mutane. Ko wani guda ya yi kuɗin buhun shinkafa biyu.
Ƙwarai.
Inda don tsakani da Allah mutane suke so, ka siyo shinkafa yanzu buhu 800,000 a raba mutane, ana jin dama ko ba za a ji ba?
Rabin rabin ko mudu goma goma.
To amma yanzu za a fitar, sai a fitar da kuɗin a gwamnatance, an ambaci 800,000, in an taya sai a soyo koda guda 1,000 ko 2,000, kuɗin can an batar da su, sai a raba sauran.
Sai za a
Sai a ɗan rarraba, a samu wasu a ɗan babba su a yi hoto, sai a ce an raba sauran kuɗin, an batar da su. Allah ka isar mana. Shubhatuhum fi hadhihi al-aya, shubhar su a cikin wannan aya, qauluhum, fadar su, al-imanu bi uluhi, shine yin imani da ɗaukakar Allah maɗaukakin sarki, fauqas samawati, a saman sammai, aqidatu fir'auna, aqida ce ta fir'auna. Wa aqidatu fir'auna aqidatul kuffar, kuma aqida ta fir'auna aqida ce ta kafirai. An gane ko? Al-imanu bi uluhi ta'ala fawqa samawati aqidatu fir'auna. Shi kanshi fir'auna ya yadda da cewa fa Allah na sama. Ai ya sani.
Ya sani.
Ya sani. Shi yasa ai ya ce wa inni la azunnuhu kadhiba, bai ce na ƙaryata shi, ni ban yadda Allah na sama ba, ƙarya ne. Sai ya ce a ina ganin dai ƙarya ya zo da ita abin gini dan ya batar da hankalin mabiya, tunda dai yana da awar wa qala rabbukum ana rabbukumul a'la. Ma da ce wa aqidatu fir'auna aqidatul kuffar. Ar-raddu ala hadhihi shubha, to raddi akan wannan shubha, yaqulu Abul Hasan Ali bin Isma'il al-Imam al-Ash'ari. Abul Hasan Ali bin Ismail ya faɗa, al-Imam al-Ash'ari, an gane ko? Shine shi wannan malami Abul Hasan Ali bin Ismail bin Abi Bashir Ishaq bin Salim al-Ash'ari al-Basri al-Imam al-mashhur, an haife shi shekara ta wato ainihin 260 bayan hijira. 200 da nawa? Da 60 bayan hijira aka haife shi. Hikimar ambata tarihi in mu samu irin wannan bako shine dan ka gane dadewar maganar, ba magana bace ta yau, dan ka wani zo maka da wata magana ta yau. Yace kazzaba fir'aunu nabiyallahi Musa.
Yace Fir'auna ya ƙaryata annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam fi qaulihi, cikin faɗarsa, inna Allah subhanahu fawqa samawati, cikin faɗar Allah da Allah ya ce lalle Allah yana saman sammai. Wa hakaza qala Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti fi tafsirihi. The same thing abin da Imam al-Ash'ari ya faɗa, haka Muhammad Amin Ash-Shanqiti ya faɗa a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan. An gane ko? Ya faɗa ya ce Fir'auna ya ƙaryata da'awar Annabi Musa ne da Annabi Musa yake cewa Allah yana sama. Yanzu da'awar Allah yana sama sabuwar da'awa ce? Fir'auna ya ƙaryata ne, ya ce to a mai ginin da zai taka shi ma ya je ƙofar sama don ya leƙo Allah Annabi Musa. Yanzu an fahimci shubhar da take cikin wannan ko? Wa minha, yana daga cikin waɗannan shubuhohi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Lokaci yayi ko? Ko mu ƙarasa wannan gabar ko? Zuwa wannan pejin. Yana daga ciki qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaqad khalaqnal insana. Allah ce haƙiƙa mu ne muka halicci ɗan adam, wa na'lamu, kuma mun san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ke masa waswasi, kaiwa da komowa a cikin ransa, subhanahu wa ta'ala. Ɗazu ba na karanta wata aya, wa asirru qawlakum aw jaharu bihi ba, innahu alimun bi dhati sudur. Magana da ku bayyanar da ita ko ku ɓoye ta, Allah ya san abin da ke cikin zukata. To waswasi shine abin da baka ma faɗe shi ba, a ranka kai tunaninsa, to Allah ya san da shi. Shi yasa yana daga cikin darajar garin Makka, in kai niyyar yin saban Allah ma baka yi ba, sai an rubuta maka zunubi.
An ce ba matsala.
Eh.
Ko niyya kai ba kamar
In kai niyyar yi ma, kai tunanin kayin ma, za a rubuta maka kayi ne.
ba kai ba. Ba kamar sauran da in
Ba kamar nan, in kai niyyar yin saban Allah sai baka yi ba, sai a baka lada guda ɗaya cikakke, sai a baka hasana guda cikakkiya. Ka yi niyyar yin saban Allah sai ka ƙi, rashin yin da baka yi ba sai an baka lada. Saɓanin Makka da Madina saboda darajarsu. An lura? Wa nahnu aqrabu ilaihi, Allah ce kuma mu ne mafi kusa da shi, min hablil waridi, sama da igiyar nan, sama da wato ainihin igiyar da take jikin wuya. Mun gane ko? Wannan igiyar ta wuya, jijiyar nan ta wuya, Allah ya ce to na fi kusa da ɗan adam sama da wannan jijiyar tashi da take wuyansa. An lura? To yanzu sai su ce maka to ai wannan ayar ta nuna Allah yana ko ina, gashi ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi. Kaga aqrabu ala wazanu af'alu, an gane ko? Kun tuna ko? Ala wazanu af'alu ne, an gane ko? Allah ya fi kusa, ba yana kusa ba, ya fi kusa da bawa sama da wannan igiyar, ijiyar wuyan nan tashi, ijiyar wuya. Qala al-Qurtubi wa hadha al-qurbu qurbul ilmi wal qudra. Wannan kusancin ana nufin kusanci ta fuskar ilimi da kuma iko. An lura? Ba wai Allah yana kusa ba ne, yana narke ba ne, yana cikin jikin bawa ba ne, ba haka ba ne. Imam al-Qurtubi ya ce fassarar wannan wa nahnu aqrabu shine qurbul ilmi wal qudra, kusanci ne ta fuskar wato ainihin ilimi. Allah ya san abin da bawa ke aikatawa sama da kusancin jijiyar wuyansa. A shi Allah ya san ma duk abin da ke kaiwa da ke komowa a cikinka. An gane ko? Kuma dama sanin abu ai shine kusanci. Yanzu kai ɗakin ka daga nan ba kana kallon ɗakin ka san me a ciki ba, ka san ina gadonka yake, ka san ina kai je kaza, komai, ko cikin duhu.
Ko cikin duhu ka san inda zaka je ka kwanta.
Ka gani? Ka san inda zaka je ka kwanta.
Hanya in kana bin ta da yawa.
Ka gani?
Mai dutsuna da kwararraba.
In ka saba binta.
Wanda ya bi zai faɗa cikin rami.
To ilimin abin ake magana da kuma iko akan shi. Waja'a fil Jalalaini, ya zo cikin tafsirin Jalalaini, wa nahnu aqrabu ilaihi ay bil ilmi, mu ne mafiya kusa a kare shi Bil ilmi, ta hanyar ilimi. Shikenan. An gane kusancin? To wannan shine kusancin da ake magana akai. An fahimta ko? To shine kusancin da ake nufi a wannan ayar. Da kar wani ya kawo maka wannan ayar wata ya ce maka ai Allah na ko ina. A'a, lalle Allah yana saman sama, amma fa yana kusa da mu da iliminsa da kuma ikonsa. Imam al-Qurtubi haka ya fassara da kuma shi mai tafsirin Jalalaini. Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara musu rahama. To wannan ita ce tatacciyar aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a akan Allah yana sama. Wanda za ka ga dama dai mun kawo ayoyi, to yanzu kuma mu tun da ayoyi ne da mun bamu da buƙatar wani tawili, to ayoyin da su kuma suke kawo suke canza su, shine malai ke kawo mana fassara ta magabata. Da haka har yau mu waye, ba duk wanda ya kawo maka aya bane yake da hujja, sai dai ayar da ya kawo me take nuni a kai, kuma waye ya fassara ta a haka, sai ya kawo maka. Shikenan. Allah ya sa mu dace. Abin da mi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda mi a bisa kuskure Allah muke roƙo ya gafarta mana, iyafe mana. Insha Allah sai mu tsaya anan, sai Allah ya kaddari kaiwar mu sati mai zuwa, sai mu tashi kuma wato ainihin shubuha ta gaba in Allah madaukakin sarki ya yarda kuma ya kai mu. Mu ga alƙalamin nan mudassir. Bi hadha alqadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. To mala yace yana barar addu'a. Muna roƙon Allah ya ɗauka saki saki biya mana buƙatunmu na alkhairi. Shi yayi bara ne ya riga kowa faɗi. Eh, a karka ja mai aiki wallahi.